Muhkamu wa mukhtaliful hadith wal mansukh. Bayani akan hadisi wanda yake muhkami. Ma'anar hadisi muhkami shine hadisin da ba a yi nasinsa ba, sannan kuma ba a samu wani wanda ya ta'aruri da shi ba. Sai kuma bayani akan mukhtaliful hadis shine inda hadisai biyu za su zo amma ya zama sun bambanta da juna, a ce wannan ga ya ce kaza, wannan ya ce a'a ba haka ba. Sai kuma bayani akan nasihi da mansuhi. In salima hadisu min mu'ariri fa muhkamu aw la fa jam'u nirturi illa ka aw la fal akhiru nasi wal ghayru mansuhun bi naqlir rasi firra wala yuridu la adwa wala kuntu nahaytukum fazuruha tala rajih idza al-ahiru laysa yu'lamu nakaha maimunata wa huwa muhrim an ibn Abbas rawa shaykhani ma li abi rafi'in zu rujhani. In salima al-hadisu min mu'ariri, idan hadisi ya zamo ya kuɓuta daga a ce wani hadisin ya zo ya yi mu'arara da shi, hadisi ya zo ya zamo gaba ɗaya ba wanda ya zo, ba wani hadisin da ya zo da aka sun yadda shi wannan ya zo, fa muhkam. To wannan shi ake kira hadisi muhkami, shi ake kira hadisi muhkami. Aula, idan ya zama ko hadisi ya gamu da wanda ya yi mu'arara da shi, fa jam'u nirturi illa ka. To malamai da yawa suka ce a irin nan an yadda da a tara tsakanin hadisan biyu har ya zama ta'arurin ya gushe tsakaninsu idan haka ɗin ya dace. A nan a gane malaman hadisi da Malikawa da Shafi'awa da Hanabilawa duk suna ganin cewa ai jam'in nan a tara tsakanin hadisan guda biyu shine magana ya jajjiya, matuƙar dai za ta yiwu a tara tsakanin nasu. Amma Hanafiyawa su suna ganin tarjihi shine abin gabatarwa, cewa a'a, a maimakon a ce za a tsaya sai an haɗa tsakaninsu, a'a, a rinjayar a zaɓi wanda ya fi rinjaye a yi aiki da shi a gyale ɗaya. Aula, idan ko ya zamo tara tsakanin nasu ba zai yiwu ba, fal akhiru nasi, to a sannan sai a ɗauka cewa wanda ya fara zuwa mansuhi ne, wanda ya zo daga ƙarshe shine nasihi, shine walgairu mansuhu. Wannan sako shine wanda ya fara zuwa da farko, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fara faɗa, sai a ce mansuhi ne inna qalil rasi, da cirowa tabbatacciya. Akwai malamai da yawa wanda sun yi littattafai akan nasul hadisi wa mansuhi, hadisi nasihi da mansuhi, wanda aka ce sanin haka din yana daga muhimmai a ilimi. Ko da yake malamai da yawa suke cewa shi sanin nasi da mansuhi ba wai yana cikin tsantsan ilimin hadisi ba, yana cikin ilimin usulul fiqh ne, ya fi shafar usulul fiqh. Firra, ina misalin inda yake za a iya haɗawa hadisai su zamo sun zo sun yi ta'aruri da juna, amma dai akwai damar a haɗa tsakaninsu, kamar hadisi banzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa firra minal mazumi firaraka minal asadi, ka guje wa wanda yake mai fama da ciwon juzam irin yadda zaka gudu daga zaki. Wala yuridu, da wani hadisin ma wanda ya dace da wannan shine hadisin da yake cewa la yuridu mumrirun ala musihim, wanda dabbobinsa suke fama da ciwo ba daidai ba ne ya kora garken dabbobin nasa su shiga cikin wanda shi garken dabbobinsa lafiyayyu ne, domin kada ciwon kenan a zahiri ya nasu daga su masu fama da ciwon zuwa wanda suke lafiyayyu. Wayannan hadisan kenan a zahiri suna nuna cewa ashe ciwo yana tashi daga jikin wani ya koma kan wani, ma'ana Wanda yake bai da lafiya ya iya nasar mai lafiya, sai shi ba mai lafiya ya dawo ba lafiya. La aduwa. Sai kuma ga wani hadisin ya zo cewa la aduwa wala ɗaya rata. Ciwo baya tashi daga wani ya koma kan wani. Duk wanda ka ga rashin lafiya, daman Allah ya nufi zai rashin lafiya. Haɗuwar mai lafiya da mara lafiya ba ta sa mai lafiya ya koma bai da lafiya. Haka nan ba magana shu'umanci, ba wani abu magana shu'umanci. To wannan hadisan sai a ga sun yi ta'aruri. Aka ce amma za a iya tara tsakaninsu nan gane da cewa a ce da hadisi na manzo Allah ya ce ka gudu daga mai juzan, saboda kakka haɗa mu'amala da shi ko kakka cuɗanye shi, kai ma ka zo kai juzan ka ɗauka shi ya sama, ya zama ka cuce shi kenan. Shi yasa aka ce ka gudu, in baka cuɗanye shi ba, da ba ka ce shi ne ya sama ba. Wanda ko aka ce ciwo baya tashi daga wani ya koma kan wani, shi ko bayanin haƙiƙan lamarin ne. Bayan da za a ciwo shi da kansa ya tashi daga wani ya koma kan wani, duk wanda ka ga rashin lafiya, daman Allah ya nufi ya rashin lafiya. Shi yasa ko ya cuɗanya da mai ibara lafiya ko bai cuɗanya da mara lafiya ba, ba makwa sai ya yi rashin lafiya. To wannan kenan misalin inda yake za a tara tsakanin hadisan. Sai kuma inda ake nasi, ake hukunci da nasi. Kuntu na haitukum, hadisi manzo sallallahu alaihi wasallama da yake da can na hana ku an ziyaratul qubur, daga ziyartar kaburbura, fa zuru, amma yanzu ku ziyarce ta musjala tala ya bi. To wannan da can an yi hani daga a ziyarci kaburbura, amma daga baya aka yi izini. Ashe wannan izinin a ziyarci kaburbura ya shafe hanin da aka yi a baya. Rajje izlahiru laysa yulam. In ya zama na ƙarshen ba a san shi ba, to yadda za a yi sai a koma bisa rinjayarwa. Ɗan rinjayarwa za ta yi. Idan ba za ta yi ba, to wannan ne bai kawo ba. Abin da yake akwai, idan rinjayarwa ba za ta yi ba, to sai a yi tawakkufi. Ya zama gashi an rasa wanne ne na farko, wanne ne na ƙarshe. Tara tsakaninsu ba zai yiwu ba, rinjayarwa ma ta ƙi yiwuwa. To wannan duk gaba ɗaya hadisan guda biyu sai a jingine su, ba a yi aiki da ko ɗaya daga cikinsu ba, sai a nemo hujja kuma daga wani waje daban. Amma in an san na ƙarshe, to sai a ce shi na ƙarshen am idan an samu hanyar rinjayarwa, to sannan sai a rinjayar, sai a koma ga tarjihi. Ya zamo tara tsakanin nasu ba zai ba, tara tsakanin ya zamo ba zai ba, amma kuma akwai hanyar rinjayarwa. Naka Maimunata wa huwa murimu an Ibn Abbas rawa Shaykhani. Buhari da Muslim sun ruwaito daga Abdullah ibn Abbas, Allah ya kare da a gare su, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri Sayyida Maimuna alhali yana cikin haram. Wannan hadisin Abdullah ibn Abbas kenan, wanda shi Abdullah ibn Abbas dan yar Maimuna, mahaifiyarsa Ummul Fadli ya ce ga Maimuna, da ƴaƴan mutum ɗaya ne. Mali Abi Rafi Zuru Jihani, hadisin da Abu Rafi ya ruwaito wanda Muslim da Abu Dawud sun fi da shi, cewa sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuri Maimuna da shi da ita ba wanda yake cikin harama. To wannan hadisin ya fi rinjaye saboda me? A Abdullahi Abbas da ya ruwaito hadisin na farko, sanda aka yi auren yana yaro, dan har bayan ta tare yake zuwa ya kwana. Amma shi Abu Rafi'in babba ne, ba ma kawai babba ba ne, har ma ya ce wa kuntu rasula bainahuma, ni aka tura nemo auren, ni aka tura neman auren. Kaga kenan ashe yafi duk wani wanda zai rawaito magana sanin ya ma aka yi auren, tunda shi ya nemo ma auren. Shi yasa su yanda aka faɗa a jiya ne ko Malikawa da Shafi'awa da Hanabilawa suka rinja da hadisin Abu Rafi, wanda su Shafi'a Hanafiyawa suke cewa hadisin Ibn Abbas ya fi, tunda shi ruwayar Buhari da Muslim ce. An sa hadisin da Buhari da Muslim suka rawaito kuwa shine a matsayi na farko a inganci. To wannan kenan. Yanda a nan dai dole a tuna faɗin Jalaluddin Suyudi a alfiyarsa da yake faɗar matsayin hadisai ingantattu, cewa ga mai matsayi na farko, ga na biyu, ga na uku, ga na sauran. Ya ce a ƙarshe wa rubbama ya aruru lil mafuqi ma ya ja'aluhu musawiyan aw quddima.
Sai waya hadisin da yake an fi shi sai ya gamu da wani abu da zai sa shi ya yi daidai da wanda ya fi shi ɗin ko ma ya zama an gabatar da shi. A nan hadisin nan in an dubi tsarin da aka faɗa na matsayin hadisi ingantacce sai a ce shi yana da matsayi na uku ne, tunda ruwayar Muslim ce, Buhari bai ruwaito shi ba. Wancan kuwa na Abdullahi Abbas matsayi na farko ne. To amma wannan duban dalilin da aka faɗa ba cewa wanda ya ruwaito hadisin Abu Rafi babba ne, kuma yake cewa ma shi aka aika nemo aure. To sai ya sa duk da asali matsayinsa na uku ne, amma sai ya dawo shi ne ma abin gabatarwa. Sai ya dawo shi ne abin gabatarwa. To alhamdulillah.
Misali kamar wajen tarjihi, shi ba kamar nasu ba ne, shi ko da za a iya rinjara ko da na farkon ne.
Dama in an sami dalili, yawwa, ai ba wajen tarjihi ba a cewa ga na farko ga na ƙarshe, ai an san na farko da na ƙarshe, ai wannan nasi za a koma. Yawwa, sai a ɗauka na ƙarshen yayi nasin na farko. Yawwa, amma duk inda aka faɗa ai tarjihi ai ba a san na farkon ba. Ai shine ya ce rajihi izal ahiru laysa yu'lamu. Rajihi izal ahiru laysa yu'lamu. Yawwa, sai ba san na ƙarshen ba ne ake komawa garin jayarwa.
Na riba kamar ko in sun yi ta'arudi nake faɗa kamar.
Eh.
An samu ta'arudi tsakanin
Eh. To in an sami ta'aruri tsakanin su kamar kaka kake nufi?
Misali kamar shi wannan na hadisin Ibn Abbas na Abu Rafi.
Eh, da na Abu Rafi, eh.
Na'am.
A to ai abin da ake hanyoyin da ake bi a tarjihin ne sun fi komai yawa. Yauwa, saboda wasu malaman sun kai su wajen abu mai ta daban-daban wanda ake bi a tarjihi. Misali kamar shi Abdullahi dan Fodio a Alfiyatul Usul kaga ya kawo guda 20 ne. Guda 10 hanyoyin da ake bi a tarjihi dangane da isnadi. Guda 10 kuma waɗanda ake bi a tarjihi dangane da matani. Kama wanda malamai suka faɗa sun yi 10 haka, sun kai wajen guda 200. Yauwa, hanyoyin da ake bi a tarjihin daban-daban, wanda kuma lokacin sai a samu saɓani tsakanin wannan malamin da wannan malamin. Wannan ya ringa ganin wannan yana cikin hanyoyin tarjihi, wannan ya ringa ganin a ba yana cikin tarjihi ba, ba yana cikin hanyoyin tarjihi ba. Wanda wannan shi yake kawo bambanci a wajen hukunci. Yau yanda wannan zai gano cewa ga yanda abu yake, da yanda wannan zai gano ga cewa ga yanda abin yake. To, na'am.
Shi kamar wannan na hadisin na Abu Rafi da Ibn Abbas. An ce su Hanafiya wa mala suka ɗauki cewar ko da an yi ta'arudin su kawai za a ɗau wanda ya fi inganci a isnadi.
To ai haka kamar nan haka ɗin suka yawa.
To a shi ne shi wannan saɓanin iya na malaman fiqh ne ko kuma har na malaman hadisi?
A su malaman hadisi ai sun tafi akan rinjayarwa. Yawa, sun tafi akan rinjayarwa, illa su hanyoyin da suke bi na rinjayarwa kamar ya fi dacewa da hanyoyin da su Shafi'awa da Malikawa suke bi wajen rinjayarwa. Su fahimtar su ta fi kama da ta Malikawa da ta Shafi'awa fiye da ta su Hanafiyawa. Yawa.